A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yau liman yayi magana akan ƙaunar Allah, son Allah, girmama shi, biyayya a gare shi da kuma girmama abubuwan da Allah ya girmama kamar irin watanni masu alfarma ko kuma aikin hajji da abubuwan da ya dasa a ita kanta ƙasa mai alfarma, wato ƙasar Makka. Da liman ya fara magana sai ke faɗa bayani kan cewa ita soyayya a cikin zuciya take, amma son Allah wato yana da alamu, domin son Allah so ne daga abun halitta zuwa ga mahalicci, ba so ne daga mahalicci daga abun halitta zuwa ga abun halitta ba, a'a. Shi so daga mahalicci zuwa ga abun halitta yana dasuwa ne a cikin zuciya, sai kuma ya yi tushe da rassa, wanda wannan tushe nasa zai yaɗu zuwa ga sauran gaɓoɓi, rassa kuma za su kasance kamar fitila ce mai haskakawa, wa'inda za su haskakawa gaɓa hanyar da za ta bi domin ta aikata abin da yake daidai da kuma wanda ba daidai ba. Liman yake faɗa ita rayuwa gabaki ɗaya wajibi ne ga ɗan adam ya tabbatar da cewa akwai imani a cikin zuciyarsa, akwai son Allah a zuciyarsa da kuma ganin girman Allah da kuma biyayya a gare shi tare da bauta masa ba tare da tarayya ba. Kuma wannan nau'uka na abubuwan da liman ya ambata ba su da iyaka na lokaci ko kuma na zamani ko kuma wato na guri, ba su da wannan. Matuƙar mutum yana raye, matuƙar dole ne ya kasance yana tare da wa'innan. Kamar yadda Allah ya faɗa a Ƙur'ani, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Haƙiƙa sallata da yankana da rayuwata da mutuwata gabaki ɗaya na Allah ne Ubangijin talikai, babu abun tarayya a gare shi, sannan kuma ni ne farkon wanda ya miƙa wuya zuwa gare shi. Wannan haka maganar nan ta fito ne daga bakin Annabi Ibrahim, manzon Allah ma haka yake karanta a cikin Alƙur'ani. Da fatan mu ma idan muka karanta mu sanya hakan. Idan muka sanya haka a cikin rayuwarmu, babu wata buƙata da za ta saka mu je mu saɓa wa Allah. Domin me? Domin wato sallar mu gabaki ɗaya za mu gabatar da ita ne zuwa ga Allah. Idan za mu yanka, za mu yi ne domin Allah kuma kamar yadda Allah ya ce, kuma mu yanka dabbar da ita Allah ya ce mu yanka ba saɓaninta ba. Sannan kuma rayuwarmu duk abin da za mu yi ba za mu karkace ba domin samun wata buƙata ta duniya. Kamar yadda idan muka yi imanin cewa ko ma mene ne ba abin da zai iya kashe mu sai idan Allah ya yarda wannan shine ajalinmu a wannan lokaci a wannan bigire. To wannan zai sa mutum ya sakankance ya yi komai domin Allah, saboda me? Idan ma ya mutu, ai ya mutu ne domin Allah, ba ya mutu ne a cikin saɓawa Allah ba. Kuma liman ya daɗa faɗar cewa wa'inda suke son wani Allah ko fa, ya ce yuhibbuna ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Haƙiƙa suna son su kamar son da ya kamata su nuna wa Allah, amma haƙiƙa son wa'inda suka yi imani da Allah da suke wa Allah ya fi son wa'incan mutane. Saboda me? Wa'incan fa abin halitta ne, duk inda ka so wani wanda ba Allah ba akwai inda zai gaza, ko a ina ne akwai inda zai gaza, amma Allah ko fa shi ne wanda yake nan dimun da'iman, babu kuma abin da ya gagare shi, kuma shi ne majiɓincin lamari wanda kuma Allah baya canja mutum daga alheri zuwa sharri sai idan shi ne ya riga ya canja, kamar yadda ya faɗa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Don haka liman yake cewa a don haka Allah ya sanya lokuta wasu na bin wa'insu. Mun fita daga cikin wata mai alfarma na Ramadana, yanzu kuma a cikin kwanaki 'yan kaɗan za mu shiga wa'innan watanni guda uku masu alfarma da Allah ya ambace su, mina arba'atun hurum. Ya ce a shekara akwai watanni 12, daga cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma wanda manzo Allah ya ambace su, Zulƙada, Zulhijja da Muharram, sai kuma Rajab. In an huta za a zo wata na bakwai sai a tarar da Rajab. Shine wato liman ke faɗa haƙiƙa mu girmama wa'innan watanni kamar yadda Allah ya girmama su, domin za mu ga cewa akwai ayoyi guda uku dukkanin suna magana ne akan taƙawa. Daga cikin irin wannan aya na farko, kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya ta farko akan azumi. Sannan na biyu, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa.
Kaga guzuri ga Alhaji ya guzuri, amma mafi girman guzuri da zai riƙe shine mai taƙawa, tsoron Allah. Ba wai don ka riƙe guzuri kuma ka tafi ka je ka saɓa Allah ba kamar yadda wa'insu suke yi, Allah ya kiyashe mu. Sannan kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya daɗa nuna mana cewa wato ita wannan tsoron Allah shine babban ƙima abin da mutum Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ke faɗa. Don haka Allah ya nuna cewa wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wanda ya girmama abin da Allah ya girmama, to alama ce ta me, ta cewa yana da tsoron Allah. Idan Allah ya ce ka girmama iyayenka, ka girmama su, ka girmama yayyenka, ka girmama su, maƙwabtanka ka girmama su, marayu ka girmama su, wato kai a matsayinka na shugaba ka girmama mabiyanka. To duk wannan alama ce ta me, kana da tsoron Allah. Haka ma abubuwan da Allah ya dasa a cikin Makka na daga ɗakin Allah ko dutsen Hajar al-Aswad ko dutsen Safa da Marwa ko maƙamin Ibrahima ko Arafa ko wurin jifan shaiɗan, duk wannan idan ka duba a Makkan ma akwai abubuwan da suka fi su wato girma ko alfarma ko kayan alatu a ciki, amma Allah bai zaɓe su ba, wa'yannan Allah ya zaɓa ya ce ka girmama su. To idan ka girmama su, haƙiƙa alama ce ta cewa kana da tsoron Allah. Amma rashin ganin girman su wannan shine ke nuna cewa kai baka da tsoron Allah. Saboda in kana da tsoron Allah shine zaga ɗakin Allah kaga ya maka kwarjini. Ɗaki ne guda ɗaya haka wanda wataƙila kai a gidanka a matsayinka na talaka kana da gida mai ɗaki uku da banɗaki da kicin da falo wataƙila guda biyu a matsayinka na talakan tak. Bar ma wa'inda suke da shahararren gida. Idan hotel ne da suke zagaye a Makkan nan ka duba su, ka je ka shige su ka ga irin alatun da ke ciki. Amma ba su Allah ya fifita ba, wannan ɗakin na Allah da ke cikin wannan kwarin shi Allah ya fifita. To ka fifita shi, ka ƙaunace shi, ka yi abin da aka ce ka yi a nan gurin tare da imanin da babu mai bauta Allah da gaskiya sai kai da kake bauta masa ba tare da ka yi tarayya da shi ba. To wannan shine alamar taƙawarka, shine alamar fatan Allah ya sa ka gama da duniyarka lafiya. Kuma ka ita kanta ƙasar Makkan, liman ya ce ka girmama tsarkinta, shi ma Allah ne ya zaɓe ta sama da duk wani gari a duniya. Allah ne ya kira ta da Ummul Qura, ita ce uwar birane. To ka ɗauka Makka ta fi ka, ta fi garinku, ta fi ƙasarku, ta fi duk wata ƙasa da kake gani a duniya wadda ta buwaya. Irin kamar yanzu yadda ake ganin buwayar America ko China ko Rasha, to Makka ta fi su, ka ɗauka har ga Allah Makka ta fi su. To wannan alama ce ta tsoron Allah. Allah ka sa mu dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita karanta wannan addu'a wadda take tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na san lokaci ba zai bar mu ba. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, anta rabbi halaktani fa'taraftu bi zambi faghfir li zunubi jami'an fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sannan kuma yake faɗa wasu Allahumma menene fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yace wahdini li ahsanil akhlaqi fa innahu la yuhda li ahsaniha illa anta, wasrif anni sayyi'aha fa innahu la yusraf an sayyi'aha illa anta, labbaika wa sa'adaika, tabarakta wa ta'alaita, wal khaira kullahu bi yadayka wash sharru laysa ilayka. Wannan ita ce addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa da liman ke cewa in mutum yayi ta'ammali zai ga addu'a ce wacce take da alkhairi ga baki ɗaya. Mutum ya roƙi Allah ya gafarta masa, ya bashi kyawun halaye, ya hana shi munanan halaye, kuma ya nuna yana farin ciki da amsa kiran Allah da biyayya a gare shi, kuma sannan ya yarda Allah shine mamallakin komai, ba shi da abokin tarayya, sannan dukkanin alkhairi a hannun Allah yake, yana roƙon Allah ya tabbatar masa da shi. Idan kuma sharri ne ba daga Allah yake ba. Idan ka ga wani sharri to ka tambayi kanka me kai Allah ya canja maka, kamar yadda muka faɗa a farkon wannan fassara. Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.